Amma ina, manzo Allah ya ce ko alama bai musu, musu kallon hadarin kaza da gehen idanu. Ya ce ku bari in ƙoshi, wata rana, wata rana in ji yunwa, haka nake so. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wanda ke da wannan matsayi, duwatsu na neman izinin shi su zame mashi zinari, amma ya yi intiƙali ila rafiqil a'la, sulken shi na jingina wurin Bayahudi. Wannan magana ta inganta. Manzon Allah sallama ya yi, yana nan a Bukhari, kuma hadisi ne ingantacce tabbatacce. Manzon Allah sallama ya yi wafati, sulken shi na jingina a wajen Bayahudi. Sulke, an san sulke ai ko? Kayan yaƙi, kariya ta yaƙi. Manzon Allah ya yi wafati sulken, sai bayan da ya koma ga Allah aka gano Bayahuda, aka tambayi menene, manzon Allah ya amsa ya ba da sulke, ya ce manzon Allah ya anshi tiyoyin alkama ne domin a yi gurasa a gidan shi sallallahu alaihi wasallama. To ka diba a gani, wasu sun ta ƙoƙarin su kai ma misali hadisin farmaki cewa to wai ya za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya je jingina a hannun Bayahudi? Duk ga su sai na Abubakar, ga su sai na Uthmanu, ga su sai na Abu Ayyub al-Ansari, masu kuɗin na dai manya na daga sahabbai. Sai aka ce to ba su fahimci sirrin ba ne. Ai sirrin shine ana son a shar'an a koya mana ne. Yanzu don Allah idan mutum ya yi tunanin sai na Abubakar zai ba Annabi jingina, ya masa na Abubakar adalci? Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je wurin Abubakar ce, "Abubakar, ba ni jingina ta abinci in baka sulke na ka riƙe." Ba sai ya haushe da kuka ba. Daga nan sai na Abubakar duk abin da yake da shi zai ce ga yanan na ba Allah ai. To kuma da hikimar shar'anta halaccin menene jingina, ai da bata hito ba, da bai hito ba ai, ina fata an fahimta. To amma da manzo Allah ya je fa, ko zai je wajen sayyidina Usmanu ne ya ce ba ni jinginar abinci saboda iyali? Ina fatan an fahimta. Shi sai na Abubakar idan manzo Allah ya je waje ya ce ba ni jinginar abinci saboda su Aisha ɗiya ta fa, a misali, kun ga hankali ba zai kama ba. Ko sai na Usmanu, shi ko Annabi suruki ne ne nuwa gane ba. Surukin ka na zuwa kana da tirela kamar guda 100 ta abinci, ya zo ya ce yana neman ka bashi jingina tiya 5. Ina fata bai kuma ga ɗiyarka a ɗaki ne. Saboda Allah. To ai kun ga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sai ya kauce, domin ya koma wajen sahabban hikimar ba za ta hita ba. Hikimar ita ce mu da matsayin bai kai ba, to an ba mu dama. Shi ma mutum in ta kake ya buga gaba ya buga yamma ta cije, shi kenan sai ya dan miƙa ya wayar tashi, Android ɗin tashi, sai ya miƙa ta. Nawa take wagga? A ce 15,000, 50,000 take, yanzu ni ba ni 10,000. Ko ba shi kenan ba? Ya fi natsuwa. Kai kanka ka yi samun natsuwa ga ranka, babu karebin da mu. Kayan 50,000 ne naka a hannun shi, 10,000 ka ansa gare shi, yana matsa maka? Ba zai matsa maka ba. Amma in ba kayan jingina fa, akwai yiwuwar ya matsa maka. To shine hikimar. To sai aka yi haka ne saboda me? Saboda a shar'anta. Kun ji hikimar da ta sa ya faru. Wannan kuma bai taɓa martaban manzan Allah ba. Hasali ma manzan Allah yana lallashi ne. Manzan Allah, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato shi a kowane fage shine jagora. Duk wani fage na ƙwarai manzan Allah ne kan gaba. Duk wani fage na alkhairi, wallahi manzan Allah ne gaba. Shi yasa zaka ga manzan Allah yana tuba. Shi da manzan Allah yake tuba yayi laifi ne? In ma yayi, Allah ya ce ya yafe. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Amma ya ce yana istighfari sau 100 a wata riwaya, wata riwaya fiye da sau 70, wata riwaya sau 100. Don Allah wannan istighfarin manzo Allah yana yi ne idan yayi laifi? Dalili biyu yasa yake yi sallallahu alaihi wasallam, ko akalla hikima biyu. Hikima ta farko, kai waliyi dan marina misali, ko wani kasaitaccen wali, ba ka ce ai ni tun da ni kasaitaccen wali ne ba sai na istighfari ba. To wanda ya fi ka komi a wajen Allah ya yi istighfari, kai kana cewa ba sai ka yi ba. Hikima ta ɗaya kenan. Sannan hikima ta biyu kuma, istighfari tuba ne. Allah yana son masu tuba. Idan manzon Allah bai tuba ba, wannan group ɗin na waɗanda Allah ya ce yana so, kaga an samu wani group da Allah ya ce yana so amma ba manzon Allah ciki. Tunda Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba. To in manzon Allah bai shiga cikin masu yawan tuba ba, an samu wani group kenan wanda Allah ya ma wata soyayya, amma a cikin group ɗin ba me, babu shi a ciki, don bai taɓa tuba ba. To shi yasa manzo Allah ya tuba din dan ya zan ko a cikin attawabina da Allah yake so, to manzo Allah ne lamba farko. Ina fatan an fahimta. To wannan shine kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasu abubuwa yana yi. To idan ya zanto cewa alaihi salatu wassalamu bai anshi jingina ba, bai hijira ya bar gari ba da makircin kafurai, to su masu rauni 'Yan hijira ba su da abun koyi kenan, ko suna da shi? Ki sun rasa abun koyi. Shi kuma manzo Allah cikin kowane abun alkhairi abun shine abun koyi din. In dai cutarwa ce ta makiya, to baka kai manzo Allah ba. Shekara 13 ana ɗanɗana mai bala'i, musiba. Sallah manzo Allah zai yi, a ɗauki mahaihuwar raƙumi tana wari, a aza manzo Allah a wuya yana sallah. A kasa mai iya ɗauki manzo Allah duk Makka, sai ɗiyar shi, ɗiyar cikin shi, sai da Fatima az-Zahra alayhi salam, ita za ta zo ta ɗauke mishi tana kuka. To kaga kai duk abin da za ka gamu da shi sai ka yi haƙuri. Manzo Allah ga yadda aka yi da shi ya. Ina fatan an fahimta. Don ya zan dukkan wasu raunana suna da abin da za su yi koyi da shi daga ina? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan an fahimta. In dai kace yau kwana 2 ba ai abinci gidanka ba, manzon Allah, sai da Aisha tace ana wata ɗaya ba ai abinci ba, kai ko kwana 2 kace, sai ka ji Allahu akbar, ai ba komi. To ga masu abun ma, Annabi sallama an ce yan ana wata ɗaya, sai da Aisha tace suna ganin jinjirin wata 2 a gidan manzon Allah ba su ga garwashi ba. Kaga kai idan ka wayi gari a gidanka ɗaya, biyu, uku ba ga garwashi ba, da ka tuna ga yadda ake da manzon Allah, ka samu abun koyi a cikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi sallama. To waɗannan duk ana yi ne litta shari'i. Ina fatar an fahimta. To waɗannan duk su ne hikimomin irin waɗannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka, ya Rasulullah, kar ka yi gaggawar motsawa da harshenka da ambaton Alqur'ani ko da karanta Alqur'ani qabla faragi Jibril minhu, kamin Jibrilu alaihi salam ya gama gaya maka shi, khawfa an yanfalita minka. Kuma manzo Allah na gaggawa faɗi ne tun Jibrilu bai rufe baki ba. Misali a faɗin, manzo Allah zai faɗi ne. An fahimci ma'ana? Jibrilu na faro aya, manzo Allah na iyar da ita don a gano dama akwai abin ai. Amma wannan sirrin talaki ne, a koya mana karɓa. Sirri ne na isnadi, a gano ko na bana so ya zanta isnadi. Shi yasa komin ƙasaitar malami, in ka zo ma cikin tarjumar shi, kamin a gaya maka almajirai ne, sai an fara yi maka ƙa'ima ta malamai ne, ko ba gane ba? Sai a ce shuyuhuhu. A'a, yanzu irin malam wani a ce yana da shi ƙwarai ko da gaske ya yi karatu wurin malam wani, kuma shine arzikin nashi ai. Kamin a huɗu almajiran da suka yi karatu a wurin shi, sai an fara list ɗin waɗanda ya yi karatu wurin su. Arziki ne ai. To kai yanzu ana son kawai ka ce kai kawai kai baka da malami, ai kaga ba arziki ba ne ai. Ai abin da arziki, komin ƙasaitan malami ya zan yana da malami, shi ma malamin nashi yana da nashi malami ai, shi ma wancan malami, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. So haka arziki ne a rinka zuwa gaban malamai. Karka mun ga haka nan din. Akwai malamin da yake da malamai sun fi 400. Ya zauna gaban malam wane, ya zauna gaban malam wane, ya zauna gaban malam wane, sai an lissafa malaman shi manya manya, malami 400 ya karatu wurin su. To kai malami nawa kai karatu wurin shi? Ina fatan an fahimta. So da haka a dage a ta zuwa makaranta, a yi ta karatu, kuma a karɓa daga malamai. Kar mutum ya mai da karatu koye da kanka. Da mutum ya iya larabci, ya je ya karanto, menene ake cewa? Eh, ba ina suka misali, ya je da ya yi kulliya misali, ya je ya iya larabci ya dawo, alhamdulillah, lalle ya iya ƙala ya ƙulu ƙul. To amma ya je gaban malamai kuma ya duka a koya mishi ilimi tare da tadqiqin shi, ya samu ilimi da talaki. Wannan shine cika alkhairi ga bawa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kulawa alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah madaukakin sarki ya ce inna alaina jam'ahu, ka sani tara alqur'ani a cikin kirjinka, a cikin zuciyarka. Allah ya ce mu za mu yi wannan aikin mu ne. Jam'ahu, inna jam'ahu, tara alqur'ani mu cusa shi a zuciyarka, alaina, aiki ne da muka dora ma kanmu, inji Allah. Mu za mu tara alqur'ani gaba ɗaya mu sa ma shi a kirjinka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qur'anahu, sannan kuma mu ne za mu karantar da kai shi. Kaga nan ina Jibrilun kuma? Kaga nan an kaudar da Jibrilu. In dama Jibrilu ya zo ne don koyar da mu, amma da aka koma maganar matsayin manzon Allah, ai ba Jibrilu. Manzon Allah ya ce lil waqtu ma Allahi la yasauni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani zamani, ina da wani lokaci da muke ganawa da Allah, in ji manzon Allah. Babu wani mala'ika don kusanci, babu wani annabi dan manzo da ya san menene muke tsakaninmu da Allah, babu shi, babu shi. Annabi Muhammadu kenan. Manzon Allah baya da na biyu a Allah, a wajen Allah. Manzon Allah baya da na kafaɗa da kafaɗa a daraja a wajen Allah, bai da shi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ba manzon Allah ba, koma bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya fi kowa daraja a halitta Allah, shine afdalul Fadilina min kulli jinsin wa turkilla fama huzna istisna'u. Manzo Allah in ka hada masu daraja da girma duka, manzo Allah ya fi su. Shehu yardila ya cewa fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi walakin mal mukhtaru arfa'u mansiban. Manzo Allah ya fi su daraja gabaki ɗaya. Hasali ma inda darajojin su suka kare nan na manzo Allah ya fara. In ka zo kana lissafin darajojin annabawa da manzanni, annabi na da daraja kaza, manzo na da girma kaza, annabi na da daraja, sai duk ka gama lissafe darajojin su gaba ɗai, to ka dunkule suka ce ɗaya na Annabi Muhammadu, sai ka wuce, ka fara daga inda suka ƙare ka yi gaba. Bidayatuhu lil mursalina nihayatun. Makulan manzanni a daraja nan ne mafaran manzan Allah a girma. Inda darajojin annabawa da manzanni suka ƙare, to nan darajar manzan Allah ta fara ta yi gaba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fa idza qara'nahu, Allah madaukin sarki ya ce idan muka karanta shi, alaika gare ka, bi qira'ati Jibril. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Qiyama, wanda jiya mun kwana aya ta 4 a cikin wannan sura ta Suratul Qiyama. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 5, inda a jiya Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa shi yana da cikakken iko, subhanahu wa ta'ala macikin iko ne a bisa ya daidaita gaban ɗan adam bayan ɗan adam ya mutu, an binne shi, ya rududduge, ya zama ƙasa. Idan lokacin tashi ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ce muna da iko cikakke mu tara ƙasan shi wuri ɗaya, mu mai da kowane ƙashi a wurin shi, sannan mu lafta mishi nama, mu sake ƙera shi, mu dawo da shi siffar shi ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna da wannan cikakken iko. Sai Allah ya ci gaba da cewa, ya ce bal bayan haka, ko kuma bal duk da haka, yuridul insanu, shi dai mutum yana so ne, liyafjura amamahu. Wannan lam nan liyaf li ɗin nan, malaman tafsiri suka ce za'idatun, ƙari ne. Wa nasbuhu, wannan nasbar da aka yi ma fi'ilin yafjura, wannan nasbar ta fi'ilin yafjura Ba wannan lam ɗin ne ya nasabce ta ba, shi lam ɗin ƙari ne. Abinda ya nasabci wannan fi'ilin na yafjura, tunda asalin shi yafjuru ne, to abinda ya nasabce shi ya koma yafjura, ya yi nasba ne bi an muqaddaratun, watan da an wadda za a kaddara. Ma'anar shi bal, bayan haka, yuridul insanu, mutum yana da nufi ne an yafjura, an yafjura shine inda zai samu dama, an yafjura, ya yi fajirci, amamahu, a gaban wannan yini na alkiyama. Abinda da yake so, yana nufin dai ya yi ƙarya, shine an yafjura, an yakziba kenan, ya yi ƙarya. Shi yasa da aka tada su har ma bakin a ya fara ƙarya, ai sun fara cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ka mushrikai kafurai a ranar alkiyama sanda suka fara ganin uwar bari, sai su fara cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah ubangijinmu ba mu yi shirka ba, mu haɗa Allah da kowa a wajen bauta ba. Alhali kuma ƙarya ce, sun yi shirka ɗin. To da baki ya fara wannan ƙarya, sai Allah subhanahu wataala ya ce to a rufe baki, a kulle shi. Sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sai ya ce to tunda baki ya fara ƙarya, a yi ranar alƙiyama ba ranar ƙarya ba ce, ranar gaskiya ce. Zalikal yawmul haqq, ranar alƙiyama rana ce ta gaskiya, ranar da ko makareci a wannan rana gaskiya zai yi, balantana mai gaskiya ɗin. Da haka tun da baki ya fara ƙarya, sai Allah subhanahu ta'ala ya umurci cewa bakin nan ya yi shiru, ya rufe, kada ya ƙara cewa komi. Sai hannu ya yi bayanin iya abin da mai hannun ya yi da shi, ababen da ya tattaɓa waɗanda ba na halaɗin shi ba. Idanu su yi bayanin abin da aka kalla da su, kunnuwa su yi bayanin abin da aka saurara da su, ƙawahu su yi bayanin iya wuraren da aka je da su, wuraren da na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. Subhanallah, Allah ka mana luɗufi. To wannan rana kenan. Allah subhanahu wataala ya ce a shi dai mutum yana so ne an yafjura, yayi ƙarya, amamahu, a gaban wannan rana. Wace rana ce? Yawmul qiyamati, ita ce ranar alƙiyama. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, saboda dama shi yas'alu ya sha tambaya ayyana yawmul qiyamati, yaushe ne za a yi alƙiyama din. Mata hadhal wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Dama kafurai sun sha tambayar annabawa da manzanninsu cewa wai wannan alkawali da kuke mana na in ba mu yadda da Allah da kuke cewa akwai shi ba, ba mu yadda da manzancin kuma, akwai wani yini na nan da za a yi mana hisabi har a sa su wuta, in ji su. To yaushe ne wannan alkawali din? Wai kulna mata hadhal wa'du, wannan alkawali na tashi alkiyama yaushe ne halan? To shine Allah yake cewa yas'alu, dama shi wannan mutum kafuri kenan, ya sha tambayar ayyana yawmul qiyamati, yaushe ne za a yi ranar alkiyama ɗin nan, su'ala istihza'in, watan tambaya ta izgili, wata kadhibin, da karyatawa, yana ganin kamar abun ba mai yiwuwa ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya ce fa idza baraqal basaru, lokacin da albasaru gani, idanu, baraka za su wulƙa, za su rinka jujjuyawa, alamun tashi hankali da bala'i. In musiba ta kai musiba, za ga mutum na zare-zare idanu, ya kalla nan, ya kalla nan, yana neman wani wanda zai yi kamun kafa da shi ya samu sauƙin wannan yanayi da ya shiga, ko kuma yana son ya ga wani wanda zai ba shi ɗauki akan wannan musiba da ya shiga. To Allah subhanahu wataala ya ce ran da za a yi, ran da idanu suka rinka wulƙawa, bi kasirin ra'i wa fatiha, ko kasirin ra'i a ce bariqa, bariqa, ran nan ai mata kasra, a mata wasali ƙasa, ai mata kisra, wa fatiha, ko ai mata fata, a ce baraka, fa idza bariqal basaru ko fa idza baraqal basaru, lokacin da gani zai wulƙa, shine dahasha, lokacin da gani zai ɗimauce, wata hayyara ya gigice, lima ra'a mimma kana yukadhibuhu, saboda abin da ya gani wanda ya kasance da yana ƙaryatawa, da yana ƙaryata tashi alƙiyama. To ga tashi alƙiyama ya gani ƙuru-ƙuru, ido da ido, kaga dole ya shiga tashi hankali. Kamar yanzu mutum ne ya ce abu kaza ai ba zai faru ba, ana nan zazzanne da shi a cikin mutanen da ya ce ma ƙarya ne, abun ba zai faru ba, sai ga abu ya faru katsam. Lalai in aka kalle shi za a ga yana yi, za a ga ido ya yi zuru-zuru, ido ya rena fata, ko ya gama ƙaryata al'amari bai yiwuwa, sai kuma abun ya yiwu nan take a gaban waɗanda ya ƙaryata ɗin. Kun ga za a ga idanun shi ya fara shiga, a wato idanu sun fara mazurai kenan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yas'alu a fa idza bariqal basaru, lokacin da idanu za su jujjuya.
Sun ɗimauce, sun gigice, saboda ya ga abin da ya ƙaryata gashi na ya faru. Wa khasafal qamaru, a lokacin wata ya kisfe, azlama, ya yi duhu, ba hasken. Wa dhahaba daw'u, hasken ya ƙare, babu hasken farin wata balle na rana. Wa jumi'a shamsu wal qamaru, a wannan rana ta alkiyama an haɗe hasken rana da na wata, duk babu su. Fatala'a, an haɗe suri ɗaya. Fatala'a, sun hudo, min al-maghribi, ta yamma. Kaga ya ka tashi hankali kenan. Duk wanda ya rayuwa bisa bayan ƙasa, ma'ana a duniya, a iya sanin shi rana tana hudowa gaban ne ta faɗi yamma. To amma ranar alkiyama sai ya ga da ranar da wata sun hudo ta yamma. Tun nan an san wannan rana ba irin ranar da ya saba da ita bace ba. Wannan rana ba irin ranakun da mutum ya saba da su bane ba. Subhanallah. Shine wa jumi'a shamsu wal qamaru, an tare, an haɗe rana da wata a wuri ɗaya, sun fito watan ta yamma. Aw dhahaba daw'uhuma, ko a ba a haɗe su da ake, duk an haɗe su, an kisfe, ba hasken rana balantana na me, balantana na wata. Ko hasken rana babu, balantana na wata. Shi ya samu yake da tashin hankali. Wata ana cewa ranar alkiyama rana za ta sauko tsakaninta da kwakwalen mutane bai wuce mil, watan kamar a ce wa bida bida. Wasu malamai suna fassara almil watan da bida, irin karfen nan na gurzar kwalli wanda ake gurzar kwalli da shi, irin dutsen kwalli, irin mutanen da ba kowannan ƙarfen na bida ba, mulmulalle, wanda iya bai ma tsawon maburkaki ba, wannan na kaɗa kayan miya, mulmulalle, ba shine bida ba. To in ka da shi tsaye, tsakanin rana da ƙwaƙwalen mutane a ranar alkiyama bai wuce tsayin tazarar wannan bidan ba, iyaka kenan. Wasu malamai suka ce a ba wai wannan bida din ne mil ba, a'a, maci na tandu, maci na shaho kwalli, tsakanin rana da kwakwalen mutane tazarar bai wuce macin kwalli ba. To ko dai bidar ne fa, ka ji irin ranar da ake kwallawa. Kuma wannan rana da take wahalce mu a yanzu, ba fa a sama ta farko take ba, ba a sama ta biyu take ba, ba a sama ta uku ba, tana can kafe a sama ta huɗu, can ranar take, amma take muna irin wannan wahalarwa. Kuma tsakanin ƙasa zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500, daga ta ɗaya zuwa ta biyu 500, 1000 kenan, zuwa ta uku 500, zuwa ta huɗu 500, shekara 2000. In tazaranmu da inda rana take a yanzu tafiyar shekara 2000, amma ita ce in ranar ta buɗe take halce mu. Kaga ma in ana azumi, kaga mutane na ta faɗuwa, suna somiya, su an zuba musu ruwa. Tsakanin su da tazarar ranar shekara 2000 ne. To amma ranar alkiyama za ta sassabto, tsakaninta da kwakwalen mutane bai wuce mil ba, wannan bida din in ta yi tsayi kenan, in ma ba ta yi tsayin ba, wannan macin na shafa kwalli. To amma abin da zai ba da mamaki kuma ya tayar da hankali, to amma kuma an ce ba hasken. Ai kaga tunanin ake sanda ta yi kusa hasken ya yi me, yadda zafin zai ɓaci shi ma hasken ya yi me. To ba hasken, sai dai zafin kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu hasken, sai dai zafin nata ne kawai, amma babu hasken. Tunda haske wani nau'i ne na ni'ima, to wannan tashin hankali ce. Wannan rana alal kafirina ghairu yasir, ba ta da sauƙi ga kafirai. To saboda haka babu hasken, sai dai zafin nata. A lokacin ne ƙwaƙwalwa za ta rinka juyawa tana zaɓarɓaka, ine yadda ake abin gan talge, yadda talge ke zaɓarɓaka in ya ji wuta, to haka ƙwaƙwalwa za ta rinka, saboda ranar ta yi kusa da ita. To ranar alƙiyama kenan. To shine wa jumi'a shamsu wal qamaru, za a haɗe hasken rana da wata a kisfe su, ya zanto cewa babu hasken ranar farantana na wata. Idha shamsu kuwirat kenan. Subhanallah. A ranar da hasken rana din za a kisfe shi, ya zan babu shi, saman ma da ranar take ciki a yi bindiga ɗinta. Idan sama'un fatarat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaqulu al-insanu, a wannan lokaci nan kun ga an ce al-insanu, an yi ma'arifa, an yi ma'arifa. To ai kaga kenan an san da wanda ake kenan. Da aka ce al-insanu, mutumin nan, kaga an yi ma'arifa. Ko da wasu kace mutumin nan, me kake nufi? An san shi kenan. Amma in ka ce wani mutum, kaga ba san kowa ne ba, ya zan na kira kenan. Amma in ka ce mutumin nan, kaga ma'ana an san shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce yaqulul insanu, mutumin nan wane ne kenan? Kafiri.
Al-insanu yaqulu al-insanu, kafuri zai ce yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, ainal mafar. Idan ya ga wannan bala'i, ya kai bala'i, ya ga jarirai sun rora. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ranar da jarirai za su yi rora saboda tashin hankalin wannan rana. To in kafuri ya ga wannan bala'i, sai ya riƙa cewa ainal mafar, ina ne wayo shi, ina zai je tsere, ina matsera, ina maguda take? Kalla, Allah madauki zai ce ko alama babu wata matsera ga kafiri a wannan rana. Dama Allah ya faɗi cewa inna rabbaka labil mirsad, ga madaka za a iya kawo gari, Ubangiji na can ga madakata. Duk inda mutum ya je zai gama ya koma ma Allah. Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqdaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan. Ba inda mutum zai je tsere ma Allah, balantana ko a nan duniya, balantana a ranar alkiyama. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko alama, la wazar, a wannan rana ba majingina, la malja wa la manja minka illa ilaika. Ba majingina, ba matsera daga gare ka ya Allah, sai zuwa gare ka subhanahu wa ta'ala. Shine la wazar, ba inda mutum zai je ya ɓoye. Wazar watan wani binnin da mutum zai shiga ya ɓace. Kamar yanzu mutum ana nema ne da ya samu ya yi biza ya faɗa wani babban birni ya ɓace ko dan ba sai ina za a neme shi ba. To ranar alkiyama babu wannan mafaka ɗin. Allah ya ce ko alama matserar da kafure yake nema babu ta. La wazar, ba wata mafaka. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Al mustaqarru, matabbatar kowa da kowa, inda kowa zai je ya tsaya dolan shi, ila yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, ila rabbika, zuwa ga Allah ne. Mustaqarrul khalaiqi, matattarar dukkan halittun Allah baki ɗaya zuwa ga Allah ne. Kowa zai haɗu gaban Allah. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da annasu, kaga ma'arifa ce ta istigraqi, ranar da kowa da kowa zai tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala, ubangijin talikai. Shine ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ce matabbatar kowa, matattarar kowa ranar alkiyama, ila rabbika, ya zuwa ga ubangijinka ne. Allahu akbar. Fa yuhasabuna, za a yi ma kowa hisabi, kowa da kowa za a mishi hisabi. Wa yujazuna, ay ma kowa sakayya da abin da yayi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allahu akbar, Allahu akbar. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a tara su, fa yuhasabuna, ay musu hisabi, wa yujazuna, a saka musu. Yunabba'ul insanu, a wannan rana fa za a ba kowane mutum labari, yau idan, a wannan rini, bima kaddama, da abin da ya fara yi na laifi a rayuwar shi, wa akhara, da abin da ya na ƙarshe gaba ɗaya za a gaya ma kowa. Tun daga farkon balagar mutum, da aka fara rubuta mishi aiki, da ya fara aiki ko mai kyau ko mara kyau, sai an faɗa mai, har zuwa ranar da sheda ta je bata dawo ba. Duk abin da mutum sai an ba shi labari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yau ko totalin ɗin abun shekara ɗaya aka ce za a yi mutum, a ce za a tattara mai ayyuka ne na shekara ɗaya, ai kun ga akwai tashi hankali ko? To balantana ma kaddama, an kace abin da ya fara yi a rayuwa, wa akhara, da abin da ya yi na ƙarshe a rayuwa, duk sai an tara mutum, sai an ba shi labari: rana kaza, a wuri kaza, lokaci kaza, kayi kaza. Rana kaza, a wuri kaza, lokaci kaza, kayi kaza. Rana kaza, a wuri kaza, lokaci kaza, kayi kaza. Tun daga abin da ya fara har zuwa ƙarshen abin da ya na ƙarshe duka a rayuwar shi, duk sai an ba mutum labari. Na ana kiyaye da shi, ai ƙwarai ko da gaske ana kiyaye da shi. Wa ayyaman asaita Allah fiha wa qad hufizat alayka wa anta nasi. Kwanukan da ka sabi Allah a ciki, kai ka mance, amma an kiyaye ma. In kunta nasiyaha lam yansa Allahu. In kai ka mance, Allah bai mance ba. La yadullu rabbi wala yansa. Allah bai bacewa ya rubuta ma wani abin da wani yayi, sannan Allah bai mancewa da abin da kowa yayi, subhanahu wa ta'ala. Shine yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Bal, bayan haka, na'am, al insanu, shi mutum, watan basirun, watan masani ne, macikin sani ne, ala nafsi, a karan kanshi, a raɗin kanshi. Ai duk abin da mutum ya sani, ai ya san yayi ko? In dai mutum ba mahaukaci ba ne ba, duk abin da yayi ai ya san me yayi. Shine ma'anar wannan niyya. Sai Allah subhanahu wataala ce, yace bal, ba ma haka ba, al insanu, shi mutum, basirun, watan masani ne, ala nafsi, a karan kanshi. Amma za ku ga basiratun ko? Ni kuma na ce basirun ko? To wannan kenan asalin shi kenan basirun, amma wannan taɗin suna cewa an ƙara ta ne lil mubalaga, Don kai matuƙa cikin bayani, amma asalin shi basirun ne. Ina fatar an fahimta. Suna cewa wal ha'u, wannan da aka cewa basira a mai da shi ha'u sakti ko, to wannan suna cewa lil mubalagati ne, don kai matuƙa ne, amma asalin shi balil insanu ala nafsihi basirun. Shi mutum yana da cikakken sani akan kanshi. Ai duk abin da mutum ya sani ko, Bahaushe yana cewa ko gyara ya sani kuma ko ɓata ya sani. To shine ma'ana shahidun, ai mutum shaidu ne, tantiqu jawarihu, gaban shi gaba ɗaya za su yi furuci, bi amalihi, da duk abin da ya aikata. Idanu zai ba da labarin iya abin da ya kalla da su tun farkon kallo har ƙarshe. Ba baki da ya gama ganin abin da aka furta da shi zai yi shuru. Hannuwa ma haka, ƙawahu su ba da labari, ciki ya faɗi abin da aka ɗura mishi, farji ya faɗi abin da aka aiwatar da shi aka yi da shi, komi da komi, duk gaɓɓai. To a lokacin ne kafuri hankalin shi zai tashi, sai ya ce ma gaɓɓa, qalu li juludihim lima shahidtum alaina. A'a, yanzu kunne haka da kai yayi daidai, kama tare to na asiri. Idanu yadda kai yayi daidai, to na asiri. Hannuwa haka da kai haka ya kamata, me yasa kai magana kai kuma mu ni sani na a duniya ba ku magana? Ya ce a to ai ubangijin da ya hana mu magana a duniya ya ba baki damar ya yi magana shi kadai, shine ya canza iko a yau, ya rufe bakin mu kuma ya ba mu dama mu yi magana. Sai ce an tsakana Allahu alladhi an tsaka kulla shay'in. Ai ubangijin da ke ba komi damar furuci da yin magana shine ya ba mu damar yi magana. Kakka ga laihin mu kuma mun maka ƙarya, abinda muka faɗi kayi da mun baka yi ba, ta kan shi zai ce a yayi, saboda balil insanu ala nafsihi basira, wato ya riga ya sani. To duk gabbai za su ba da labarin abin da kowa ya yi. Ina fatar an fahimta. To shi yasa ake so a yawaita istighfari, a yawaita tubar ma Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la
اتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce a ƙala ta'ala li nabihi, sai Allah madaukin sarki ya ce ma annabin shi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka ya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tuharrik lisanaka, karka gaggauta motsar da halshenka bihi da karatun alqur'ani, qabla faragi Jibrila minhu, kamin Jibrilu ya gama gaya maka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam saboda kwaɗayin furta alkhairi, musamman alkhairin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, mala'ika Jibrilu idan ya gaya manzon Allah alqur'ani, yana faɗa manzon Allah kamin Jibrilu ya rufe baki, misali manzon Allah ya faɗi na gaba, kamin Jibrilu ya rufe baki manzon Allah ya riƙa ya faɗi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka ya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kar ka gaggautar da buɗe halshenka, motsar da halshenka bihi da karatun alƙur'ani. Ka bar garaje ya Rasulallah, ka yi haƙuri, watan ka bar garaje qabla faragi Jibrila minhu, kamin Jibril ya gama faɗa ma. Wannan niya watan sirrin talaki kenan. Ana so a goya muna sirrin cewa a waton arzikin mutum ya zanto cewa yana daga wanda ya karɓi abu daga gare shi. Ina fatar an fahimta. Yadda isnadi ka ce daga wane zuwa wane zuwa wane. Kaga wani alqur'ani, ɓangare na alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi ya karɓe shi ne daga Jibrilu zuwa ga Rabbul Izzati wal Jalali. Kaga isnadi ya ittisali kenan, ya sadu kenan. To wannan ne wato ana yi ne don tashri'i, a nuna mana ba a ilimi da koyi da kanka kawai ka ce ka ɗauki littafi daga kai sai kai kawai ka koya ka iya. A'a, ba ai dole ne ka je gaban malami ka karɓi ilimin nan daga gare shi. Ina fatar an fahimta. Shine sirrin talaki. Duk ƙwarewarka da larabci, duk ƙwarewarka da me da me, to lalle ne bai kamata ka koyi ilimi daga littafi kawai ba. Domin in akwai wani wanda zai wadatu cewa ba sai wani ya gaya mai, Annabi Muhammadu ne. Amma kun ji a nan da manzon Allah sallallahu alaihi yana gaggawa ta faɗi, sai Allah ya ce ya Rasulullah ayi haƙuri, a rinka bari sai Jibrilu ya gama hodi sannan ka faɗi ya Rasulullah. Kaga da a koya muna a wani wuri ba Allah subhanahu ta'ala cewa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim ba. Ai kaga wannan mu ake koya mawa, amma wani wuri manzo Allah ba ma Jibrilun sanda yake karɓar wahayin. Kaga kenan ashe matsayin manzo Allah yana iya karɓar wahayi daga Allah mubasharatan, amma dan a shar'anta mana sai ya zanto me an sa Jibrilu ya gaya manzo Allah, bayan ya gama huɗu sannan manzo Allah ya bita, kamar Jibrilu na manzo Allah ya bita kenan.
Domin mu ma mu rinka zuwa gaban malamai suna muna bita. Ina fatan an fahimta. Wato da yawa wasu abubuwa tashri'i ne, manzo Allah yana yin su ne ya fi ƙarfin su, amma tun da karanta Allah ya aiko shi ne ya zama malamin al'ummar shi, ya zama malami gare mu sallallahu alaihi wa sallama, dole ne sallallahu alaihi wa sallama ya sassabto, ya rinka mu'amala da mu daidai matsayin mu. Ina ga yanzu za ku yadda da ni, malamin firamare ko in ce nursery, ila cikin ɗaliban nan nashi na cikin ajin shi na nursery ko na firamare, ila wasu wallahi jikokin shi ne. Haka ne ko ba haka bane? In zai karantar da su karatu, wani wuri sai ya yi taɓi, ya ta taɓi. Don Allah, daidai taɓi daidai yake da shi? In ma mutum ne mai raha, inda ya kamata ya ɗan yi tsalle sai ya yi tsalle, ko haka ne ko ba haka bane ba? Ya rinka tsallen kwaɗo yana koya ma yaran suna taɓi, yana koya musu waƙa. Me yasa yake musu wannan? Shi an daidai da matsayin su don su fahimce shi, amma ba daidai da matsayin shi bane shi. To yanzu in ka gan shi yana suka ce a shi ma yaro ne, don kaga yana taɓi, yana waƙa, yana tsalle, ko ba yana juyawa cikin aji. Ai kila da matar shi ko ɗayan shi za su gan shi cikin ajin ɗalibai, sai sun yi mamakin shi ne kuma shi wani. Kuma wallahi ya yi daidai, so yake yi me ya sauko ne daidai matsayin yaran nan bisa ga amana da aka ɗora mishi, so da ya kai lalle lalle su yi me su gane. Shi yasa sai ya sauko ya baro matsayin shi ya zo iya me iya nasu matsayi. To irin wannan ne da yawa wasu abubuwa manzo Allah sallallahu alaihi yana saukowa ne daga matsayin shi zuwa namu mu. Da in yana a matsayin shi, wa zai iya karɓar saƙon? Wa zai iya fahimtar abun? Ba za mu, wane ne irin shi ko a annabawa da manzanni? Babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka in zai tsaya yadda yake a yadda yake, wallahi ba za a samu fahimtar da ake nema ba. To da yawa waɗannan abubuwan suna faruwa. Yanzu ba za ka yi mamaki ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a ce Allah ya umurce shi da ya hijira ya bar Makka ya koma Madina saboda ana shirye-shiryen halaka shi. Alaihi Muhammadu fa, Allah sa an fahimce ni. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Da suka zo a Darun Nadwa, suka kai ƙarshen za su gama da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, me ya faru? Allah cewa a Muhammadu, maza ka bar garin, maza ba musu garin ka tafi. Don Allah, manzo Allah bai sa addu'a da zai Allah ya tsare shi ba? Kai ko ma bai yi addu'a ba, Allah subhanahu wataala bai iya ba manzo Allah kariya sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma idan aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kariya a Makka, bai je ko ina ba, sauran malamai magada annabawa, magadan shi sallallahu alaihi wa sallama, su ma in wata matsala ta faru da su, ina fatan an fahimta, in wata matsala ta faru da su, me za su yi? Da sun yi hijira za a ce ayya, ai ba na Allah bane. Inda na Allah ne, ai manzon Allah, Allah ya bashi kariya a Makka bai je ko ina ba. Amma shi malam wane da yake ba na Allah bane, ba gane ya arce ba. Ina fatan an fahimta. To kun ga, amma da manzon Allah ya hijira fa, duk wani malami da wata musiba ko wani waliyi da ta sa ya hijira ya bar garin su, yana da faɗe ba ka fara buɗe baki kana farawa, don kana cewa ba na Allah bane, shi yasa Allah bai tsare shi a garin su ba ya bar garin. To da an koma ma tarihi, a dole mutum ya kama bakin shi. To ashe kaga wannan barin garin a koma wani gari wata hikima ce manzo Allah don ya koyar. Domin in Allah ya ba shi kariya a Makka bai je ko ina ba, sauran magadan shi fa ba lalle bane su a iya a ba su kariyar a me a garuruwan su. To in suka bar garin za a ce ai ba na Allah bane, da na Allah ne da Allah ba su kariya a garuruwan su. To da haka idan wani waliyi ko wani malami ya hijira bar garin, za a ce yayi sunna, domin manzon Allah ma da yafi kowa girma da daraja a wajen Allah, Allah ya ba shi damar yin hijira. To kun ji hikimar yin hijira. To da yawa abubuwa yanzu ba zai ishe ka mamaki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda duwatsun Makka suka nemi izini ya ce ya gamsu, ya yadda su zama zinari, ya mayan mana na Khadija da dukiyarta dukkan su zama mashi zinari. Fa araha ayyama warawadatu aljibalu shimmu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shi. Dukkan duwatsun Makka sun nemi manzon Allah ya amince, ya ce ya yadda kawai su zama zinari na manzon Allah. Amma ina, manzon Allah ya ce ko alama bai musu, musu kallon hadarin kaza da gehen idanu. Ya ce ku bari in ƙoshi, wata rana wata rana in ji yunwa, haka nake so, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wanda ke da wannan matsayi, duwatsu na neman izinin shi su zame mashi zinari, amma ya yi intiƙali ila rafiqil a'ala, sulken shi na jingina wurin Bayahudi. Wannan magana ta inganta.
Manzon Allah sallama ya yi, yana nan a Bukhari, kuma hadisi ne ingantacce tabbatacce. Manzon Allah sallama ya yi wafati, sulken shi na jingina a wajen Bayahudi. Sulke, an san sulke ai ko? Kayan yaƙi, kariya ta yaƙi. Manzon Allah ya yi wafati sulken, sai bayan da ya koma ga Allah aka gano Bayahuda, aka tambayi menene manzon Allah ya amsa ya bada sulke, yace manzon Allah ya anshi tiyoyin alkama ne domin a yi gurasa a gidan shi sallallahu alaihi wasallama. To ka diba a gani, wasu sun taɓa ƙoƙarin su kai ma misali hadisin farmaki cewa to wai ya za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya je jingina a hannun Bayahudi? Duk ga su sai na Abubakar, ga su sai na Uthmanu, ga su sai na Abu Ayyub al-Ansari, masu kuɗin na dai manya na daga sahabbai. Sai aka ce to ba su fahimci sirrin bane. Ai sirrin shine ana son a shar'an a koya mana ne. Yanzu don Allah, idan mutum ya yi tunanin sai na Abubakar zai ba Annabi jingina, ya masa na Abubakar adalci? Yanzu Annabi sallallahu alaihi zai je wurin Abubakar ce, "Abubakar, ba ni jingina ta abinci in baka sulke na ka riƙe." Ba sai ya haushe da kuka ba. Daga nan sai na Abubakar duk abin da yake da shi zai ce ga yana na ba Allah ai. To kuma da hikimar shar'anta halaccin menene jingina, ai da bata hito ba, da bai hito ba ai, ina fata an fahimta. To amma da manzo Allah ya je fa, ko zai je wajen sai na Usmanu ne ya ce ba ni jinginar abinci saboda iyali? Ina fatar an fahimta. Shi sai na Abubakar idan manzo Allah ya je waje ya ce ba ni jinginar abinci saboda su Aisha ɗiya ta fa a misali, kun ga hankali ba zai kama ba. Ko sai na Usmanu, shi ko Annabi suruki ne ne ba gane ba. Surukin kana zuwa kana da tirela kamar guda 100 ta abinci, ya zo ya ce yana neman ka bashi jingina tiya 5. Ina fata bai kuma ga ɗiyarka a ɗaki ne, saboda Allah. To ai kun ga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi duk sai ya kauce, domin ya koma wajen sahabban hikimar ba za ta hita ba. Hikimar ita ce mu da matsayin bai kai ba, to an ba mu dama. Shi ma mutum in ta kake ya buga gaba ya buga yamma ta cije, shi kenan sai ya dan miƙa ya wayar tashi, Android ɗin tashi, sai ya miƙa ta. Nawa take wagga? A ce 15,000, 50,000 take, yanzu ni ba ni 10,000. Ko ba shi kenan ba? Ya fi natsuwa. Kai kanka kayan samun natsuwa ga ranka, babu karebin da mu. Kayan 50,000 ne naka a hannun shi, 10,000 ka ansa gare shi, yana matsa maka? Ba zai matsa maka ba. Amma in ba kayan jingina fa, akwai yiwuwar ya matsa maka. To shine hikimar. To sai aka yi haka ne saboda me? Saboda a shar'anta. Kun ji hikimar da ta saya faru. Wannan kuma bai taɓa martaban manzan Allah ba. Hasali ma manzan Allah yana lallashi ne. Manzan Allah, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato shi a kowane fage shine jagora. Duk wani fage na ƙwarai manzan Allah ne kan gaba. Duk wani fage na alkhairi, wallahi manzan Allah ne gaba. Shi yasa zaka ga manzan Allah yana tuba. Shi da manzan Allah yake tuba yayi laifi ne? In ma yayi, Allah ya ce ya yafe, li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Amma yace yana istighfari sau 100 a wata riwaya, wata riwaya fiye da so 70, wata riwaya sau 100. Don Allah, wannan istighfarin manzo Allah yana yi ne idan yayi laifi? Dalili biyu yasa yake yi sallallahu alaihi wasallam, ko akalla hikima biyu. Hikima ta farko, kai waliyi dan marina misali, ko wani kasaitaccen wali, ba ka ce ai ni tun da ni kasaitaccen wali ne ba sai na istighfari ba. To wanda ya fika komi a wajen Allah ya yi istighfari, kai kana cewa ba sai ka yi ba. Hikima ta ɗaya kenan. Sannan hikima ta biyu kuma, istighfari tuba ne. Allah yana son masu tuba. Idan manzon Allah bai tuba ba, wannan group din na waɗanda Allah ya ce yana so, kaga an samu wani group da Allah ya ce yana so amma ba manzon Allah ciki. Tunda Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba. To in manzon Allah bai shiga cikin masu yawan tuba ba, an samu wani group kenan wanda Allah ya ma wata soyayya, amma a cikin group din ba me, babu shi a ciki, don bai taba tuba ba. To shi yasa manzo Allah ya tuba din dan ya zan ko a cikin attawabina da Allah yake so, to manzo Allah ne lambar farko. Ina fatan an fahimta. To wannan shine kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasu abubuwa yana yi. To idan ya zanto cewa alaihi salatu wassalamu bai anshi jingina ba, bai yi hijira ya bar gari ba da makircin kafurai, to su masu rauni yan hijira ba su da abun koyi kenan, ko suna da shi? Ki sun rasa abun koyi. Shi kuma da Allah cikin kowane abun alkhairi shine abun koyi din. In dai cutarwa ce ta makiya, to baka kai manzo Allah ba. Shekara 13 ana ɗanɗana mai bala'i, musiba. Sallah manzo Allah zai yi, a ɗauki mahaihuwar raƙumi tana wari a aza manzo Allah a wuya yana sallah. A kasa mai iya ɗauki manzo Allah duk Makka, Sai diyar shi, diyar cikin shi, sai da Fatima az-Zahra alayhi salam, ita za ta zo ta ɗauke mishi tana kuka. To kaga kai duk abin da za ka gamu da shi sai ka yi haƙuri, manzon Allah ga yadda aka yi da shi ya. Ina fatan an fahimta. Don ya zan dukkan wasu raunana suna da abin da za su yi koyi da shi daga ina? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan an fahimta. In dai kace yau kwana 2 ba ai abinci gidanka ba, manzon Allah sai da Aisha ta ce ana wata ɗaya ba ai abinci ba, kai ko kwana 2 kace, sai ka ce Allahu akbar, ai ba komi. To ga masu abun ma, Annabi sallama an ce yan ana wata ɗaya, sai da Aisha ta ce suna ganin jinjirin wata 2 a gidan manzon Allah ba su ga garwashi ba. Kaga kai idan ka wayi gari a gidanka ɗaya, biyu, uku ba ga garwashi ba, da ka tuna ga yadda ake da manzon Allah, ka samu abun koyi a cikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi sallama. To waɗannan duk ana yi ne littashri'i, ina fatar an fahimta. To waɗannan duk su ne hikimomin irin waɗannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka, ya Rasulullah, kar ka yi gaggawar motsawa da harshenka da ambaton Alqur'ani ko da karanta Alqur'ani qabla faragi Jibril minhu, kamin Jibrilu alaihi salam ya gama gaya maka shi, khawfa an yanfalita minka. Kuma manzo Allah na gaggawa faɗi ne tun Jibrilu bai rufe baki ba, misali a faɗin manzo Allah zai faɗi ne. An fahimci ma'ana? Jibrilu na faro aya, manzo Allah na iyar da ita don a gano dama akwai abin ai. Amma wannan sirrin talaki ne a koya mana karɓa, sirri ne na isnadi, a gano ko na bana so ya zan da isnadi. Shi yasa komin ƙasaitar malami in ka zo ma cikin tarjumar shi, kamin a gaya maka almajirai ne, sai an fara yi maka ƙa'ima ta malamai ne, ko ba gane ba, sai a ce shuyuhuhu. A'a, yanzu irin malam wani a ce yana da shi, ƙwarai ko da gaske ya yi karatu wurin malam wani, kuma shine arzikin nashi ai. Kamin a faɗi almajiran da suka yi karatu a wurin shi, sai an fara list ɗin waɗanda ya yi karatu wurin su, arziki ne ai. To kai yanzu ana son kawai ka ce kai kawai kai baka da malami, ai kaga ba arziki ba ne ai. Ai abin da arziki komin ƙasaitan malami ya yana da malami, shi ma malamin nashi yana da nashi malami ai, shi ma wancan malami, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. So haka arziki ne a rinka zuwa gaban malamai, kar ka mun ga haka nan din. Akwai malamin da yake da malamai sun fi 400. Ya zauna gaban malam wane, ya zauna gaban malam wane, ya zauna gaban malam wane, sai an lissafa malaman shi manya manya, malami 400 ya karatu wurin su. To kai malami nawa kai karatu wurin shi? Ina fatan an fahimta. So da haka a dage a ta zuwa makaranta, a yi ta karatu, kuma a karɓa daga malamai. Kar mutum ya mai da karatu koye da kanka. Da mutum ya iya larabci ya je ya karanto, menene ake cewa? Eh, ba ina suka misali, ya je da ya yi kulliya misali, ya je ya iya larabci ya dawo, alhamdulillah, lalle ya iya ƙala ya ƙulu ƙul. To amma ya je gaban malamai kuma ya duka a koya mishi ilimi tare da tadqiqin shi, ya samu ilimi da talaki. Wannan shine cika alkhairi ga bawa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kulawa alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah madaukakin sarki ya ce inna alaina jam'ahu, ka sani tara alqur'ani a cikin kirjinka, a cikin zuciyarka, Allah ya ce mu za mu yi wannan aikin mu ne. Jam'ahu, inna jam'ahu, tara alqur'ani mu cusa shi a zuciyarka, alaina aiki ne da muka dora ma kanmu, inji Allah. Mu za mu tara alqur'ani gaba ɗaya mu sa ma shi a kirjinka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qur'anahu, sannan kuma mu ne za mu karantar da kai shi. Kaga nan ina Jibrilun kuma? Ka gani, kaga nan an kaudar da Jibrilu. In dama Jibrilu ya zo ne don koyar da mu, amma da aka koma maganar matsayin manzon Allah, ai ba Jibrilu. Manzon Allah ya ce lil waqtu ma Allahi la yasauni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani zamani, ina da wani lokaci da muke ganawa da Allah, in ji manzon Allah. Babu wani mala'ika don kusanci, babu wani annabi dan manzo da ya san menene muke tsakaninmu da Allah, babu shi, babu shi. Annabi Muhammadu kenan. Manzon Allah baya da na biyu a Allah, a wajen Allah. Manzon Allah baya da na kafaɗa da kafaɗa a daraja a wajen Allah, bai da shi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ba manzon Allah ba koma bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya fi kowa daraja a halittar Allah, shine afdalul fadilina min kulli jinsin wa turkilla fama husna istisna'u. Manzon Allah in ka haɗa masu daraja da girma duka, manzon Allah ya fi su. Shehu yardila na cewa fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi walakin mal mukhtaru arfa'u mansiban. Manzo Allah ya fi su daraja gabaki ɗaya. Hasali ma inda darajojin su suka kare nan na manzo Allah ya fara.
In ka zo kana lissafin darajojin annabawa da manzanni, annabi na da daraja kaza, manzo na da girma kaza, annabi na da daraja, sai duk ka gama lissafe darajojin su gaba ɗai, to ka dunkule suka ce ɗaya na Annabi Muhammadu, sai ka wuce. Ka fara daga inda suka ƙare ka yi gaba. Bidayatuhu lil mursalina nihayatun. Makulan manzanni a daraja nan ne mafarin manzan Allah a girma. Inda darajojin annabawa da manzanni suka ƙare, to nan darajar manzan Allah ta fara ta yi gaba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Fa idza qara'nahu, Allah madaukin sarki ya ce idan muka karanta shi, alaika gare ka, bi qira'ati Jibril, karatun Jibrilu da ya maka, fattabi qur'ana, sannan in ya gama karanta, ya Rasulullah, sai ka bibi wannan karatu da ya maka, ka bibi qira'atahu, qira'ashi. Fa kana sallallahu alaihi wasallama yasma'u, to sai manzo Allah ya dawo yana saurarawa. Idan Jibrilu ya gama karantawa ya kai ƙarshen aya, sannan manzo Allah ya ɗauka shi ma ya kai ƙarshen aya, sun mai qara'u, sannan ya karanta. Wannan la tuharrik bihi lisanaka yana daga ayoyi waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi tafsilin darajojin manzon Allah a yabo. Wannan aya ta la tuharrik bihi lisanaka tana cikin ayoyin da aka yi tafsilin yabon manzon Allah. Shi yasa muke cewa duk wani wanda zai yabi manzon Allah, wallahi bai kai Allah ba. Duk wani wanda zai yabi manzon Allah, wallahi bai kai Allah da ya halicci manzon Allah ba. Duk yabon da za ka yi ma manzon Allah bai kai yabon da Allah ya yi mashi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya yabi manzon Allah jumlatan wa tafsilan, ya yabi manzon Allah a dunkule da kuma rarrabe. Da yawa ko masu yabo a dunkule suke yaban, sai ji manzon Allah kafi kowa. Ba a dunkule ba kenan. Maimakon su tsaya su ce kafi Annabi Ibrahim, kafi Annabi Musa, kafi Annabi Nuhu, kafi Annabi Isa, to sai aka ce kafi kowa. Ba dunkule aka yi ba. To in za a zo a yi tafsili fa, sai an lissafo kuma a faɗi huskar fifiko ɗin. To haka Allah ya yabi manzon Allah, Allah ya yabi manzon Allah dunkule a rarrabe. Inda Allah ya yabi manzon Allah a dunkule, mun karanta a baya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya ce na rantse da tauraro sanda ya faɗo, wannan manzo naku bai taɓa ɓacewa ba. Kaga an yabi manzo Allah a dunkule kenan, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, bai taɓa magana son rai ba. Da mi ake magana? Harshe. Kaga an yabi harshen manzo Allah kenan. Da irin nan ne kuma la tuharrik bihi lisanaka. Manzo Allah saboda kwaɗayin ambata alkhairi, tun Jibrilu bai roya baki ga faɗa mai ayat Qur'ani, manzo Allah zai faɗi. Kaga nan an ambaci harshen manzo, la tuharrik bihi lisanaka, an faɗi harshen manzo Allah, an fara rabo kenan tafsilan, ana bin gaɓoɓin manzo Allah guda guda. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce ma yantiqu anil hawa in ma zagal basaru, ganin manzo Allah bai taɓa bauɗewa ba. Menene aka yi ba na manzo Allah? Ido, albasar nashi. Wani wuri Allah madaukakin sarki ya yabi hankalin manzo Allah, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai baka da taɓin aljanu, hankalinka bai da taɓuwa, baka da taɓuwa a cikin hankalinka. Menene aka yi ba na manzo Allah? Hankali. Wani wuri Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, haƙiƙa wallahi kana kan ɗabi'u masu girma. Me aka yi ba na manzo Allah? Ɗabi'u. Wani wuri Allah ya yabi baya da ƙirjin manzon Allah, alam nashrah laka sadraka. Kaga an ambaci sadru, ƙirjin manzon Allah. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahraka, an faɗi bayan manzon Allah. To haka dai ayoyi suka bi gaba gaba. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taj'al yadaka, wala taj'al yadaka, an faɗi hannun manzon Allah, maghlulatan ila unuqika, an faɗi wuyan manzon Allah. To kusan ba wata gaba ta manzon Allah wadda Qur'ani bai bi ta guda guda an ware ta da an bato an yabe ta ba. Ba an yabi manzon Allah a dunkule, kuma aka zo a rarrabe aka dinga yaban manzon Allah, kamar irin na la tuharrik bihi lisanaka. Ai ka ganin saboda kwaɗayin son furta alkhairi, tun kamin Jibrilu ya gama manzon Allah sai ya maza ya faɗi, saboda gaggawa son a faɗi alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ke ce mana man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Allah subhanahu wataala ya ce thumma inna alaina bayanahu, sannan bayanin alqur'ani da muka cusa maka a zuciya, muka koya maka karatun shi, to yin bayanin shi da fahimtar shi alaina yana gare mu, inji Allah. Mu ne muka ɗauki nauyin za mu fahimtar da kai mi ayoyin suke nufi. Kuma babu wata aya da manzon Allah bai san me Allah yake nufi da ita ba sallallahu hasali ma shi yafi kowa sani haƙiƙanin maganar Allah shine alqur'ani. Kalla, na'am.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناضرة وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa kalla, ku saurara ku ji, bal yuhibbuna al'ajilata. Amma duk da haka, duk da wannan wa'azi da Alkur'ani ya zo da shi zuwa gare mu, shi kowane mutum yuhibbuna al'aji, su kafirai yuhibbuna al'ajilata, sun fi son magaggauciya. Wacce ce magaggauciya? Duniya, don ita su gani, domin su dama bayan ni'ima ne. Yahudawa, Yahudu da Nasara bayan ni'ima ne. Su abinda suka gani zahiri shi suka yadda da shi, saboda ba su da belief, ba su da imani. Shi ko musulmi bayan bawan Allah ne, musulmai bayan Allah ne, saboda su suna da belief, imani. Abinda kai imani da shi ya fi ma abinda ka gani da ido wallahi. Haka ne ko ba haka bane ba? To su kafirai ba su da imani, don haka ba su da belief, yadda a cikin zuciya. Don haka su watan abinda ya bayyana musu shine nasu kawai, shi suke amfani da shi shine. Don haka ai su ba su je lahira ba, hasali ma gani suke ba lahira. Amma mu imanin mu da Allah da manzon Allah fa, mun iman da akwai lahira ai. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya ce bal, ku saurara ku ji, su kafirai yuhibbuna al'ajilata, suna dai son magaggauciya a duniya, ita ce duniya. Biliya'i a ce yuhibbuna, sai zan damiri ne na me? Na gaiba, na waɗanda ba su nan. Watta'i, ko a ce bal a'a tuhibbuna, kuna so, sai zama damiri na me? Na khitaba, na mukhadabai kenan. Adduni shine bilya'i watta'i fil fi'laini, a cikin waɗannan fi'ilola guda biyu, yuhibbuna da yadharuna, ko tuhibbuna da tadharuna, duk shine ma'ana. Ina fatan an fahimta. Yuhibbuna al'ajilata, suna son magaggauciya su kafurai, ita ce duniya, ita ce damuwarsu, kuma ita suka yadda da ita dan ita suka gani. Wa yadharuna al'akhirata, suna fita batun lahira dan ba su ganta ba, ba su yi iman da ita ba. Fala ya'maluna laha, ba su yin aiki don ta. Wujuhun, Allah subhanahu wataala ya ce wasu fiskoki, wujuhun jam'u wajhin ne, wasu fuskoki yawma izin, a ranar alkiyama, nadiratun, za su zamo ni'imce. Allahu akbar, za su zama a ni'imce lillillif. Ka san ka ga ni'ima huskar wanda yake cikin kwanciyar hankali da ni'ima, ba sai an baka labari ba. Kamar yadda in kuma aka ga wata fuska, ita ma an sa akwai damuwa. To shine ma'ana Allah subhanahu wataala ya ce wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a ranar alkiyama nadiratun, a ni'imce suke, hasanatun, kyawawa, mudi'atun, masu sheƙin haske. Allah ya sanya fuskokin mu a ciki, alfamu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ila rabbiha nadiratun, sannan nadiratun mai dubi ce, ila rabbiha, zuwa ubangijinta. Ay yarawna Allah subhanahu wata'ala fil akhirati, waɗannan fuskoki masu ni'ima za su ga Allah madaukakin sarki a ranar lahira. Allah sanya da mu. Wa wujuhun, wasu fuskoki kuma, yawma idan, a wannan yini, basiratun, suna a mutuke, suna a mutuke. Me amma mutuke? Rai ɓace ko ba gane ba, kutut kutut shine basira, suna a mutuke. Kalihatun, an shato ka, shadidatul abusi, mai tsananin danƙe huska, sun ɓata rai don ba sauƙi. Ta zunnu, saboda ta tabbatar da an yuf'ala biha faqiratun, ta tabbatar da cewa an cewa yuf'ala biha faqiratun, za a aiwata mata bala'i, bala'i ne ke tsira jiran ta na shiga wuta, shi yasa ba sauƙi. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu a kamo mutum ya yi kashin kai, a kai shi kotu, kamin a kawo gare shi, kalli huska shi ka gani, saboda ya tabbatar da me? Ya san makoma ta ko, musamman inda za a yi hukuncin na adalci na gaskiya din, sanda za a yi hukuncin na daidai, ya san duk wanda ya kashe rai kashe shi za a yi. To wanda ya san nan daga nan sai zuwa inda za a kai mutum lahira, kalli ya fuskar shi take, ba siratun take ko iyakar dankewa kenan. Za ta zama a rai a ɓace, sannan tana a danƙe, shadidatul abusi, za ta zama mai tsananin danƙewa. Subhanallah, saboda ta tabbatar da cewa an yi fa'ala biha faqiratun, za a yi wata mata da wani babban bala'i ne. Ina fatan an fahimta. Kalla, Allah subhanahu wataala ya ce ku saurara. Wannan kalla bi ma'ana ala. Kalla, ku saurara, idza balagati taraqiya, loka idza balagati nafsu taraqiya, sanda rai zai zo a kararramin waya, a makogaro kenan. Idza mal halqi, sanda rai zai zo a makogaro. Wakila, to a lokacin fa sai a ce qala man haulahu, Wanda ke kewaye da shi na 'yan uwa da abokan arziki, in suka ga mutum ya birkice, rai ya yi nisa, mutum ya kai gargara, sai kaga an fara cewa man raqin, da Allah a kira malam wani, a kirawo mai ruqiya, a kirawo mai addu'a. Man wane ne raqin zai mishi addu'a, yarqi zai mai tawada, liyashfiya, don ya warke. Allahu akbar. In mutum ya kai wannan hali na gargara, wata ranar da zai ga gaskiyar kenan, to lokacin za a ga an fara cewa wai wane ne wanda zai mishi addu'a, ko daga ruwa ya sha a samu sauƙi. Wa zanna, a lokacin shi wanda ya kai gargara ɗin nan, zanna annahu firaqu, ya tabbatar da wannan lokaci lokacin rabuwa da duniya ne. Na sha bayani a ƙa'ida, malaman balaga sun ce idan anna ta zo bayan zanna, to ita zanna ta tashi daga ma'anarta ta farko. Idan zanna ta zo ita kaɗai, me ma'anar zanna? Ya yi zato ko? Zato tabbas ne? A'a, zato ba tabbas ba ne. Amma idan anna ta zo bayan zanna, to zanna ta tashi daga ma'anarta ta zato, ta koma ma'anar aikana, tabbaci, tabbatarwa ce. Yawwa, to ai kun ga ce an ka ce a wa zanna annahu, zanna anna, kaga anna ya biyo bayan zanna, don haka zanna ya tabbatar, aikana ya sakankance, ya tabbatar da annahu, cewa wannan rana ko wannan lokaci, alfiraku, ranar rabuwa da duniya ce, firaƙud duniya, ranar rabuwa da duniya ce. Mawaƙi yana cewa wai ranar tahiya lahira, rannan babu zama duniya, ko ranar tafiya lahira, rannan babu zama duniya. Wannan kenan. Ranar da mutum zai bar duniya, to kuma zaman ya ƙare. Duk duniya in ta mai tsaye ba zai ƙara saƙon guda ba. Li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala. Wal taffati saqu, a lokacin ne sai a ga ƙauri iltaffat ya juya bisaqi da ƙauri, aw wannan ya bandare na kawa guda ta halba can, guda ta ware can, ana shure shure. To lokaci yayi kenan, sai a kuma ana mai da ƙawawun, ya tura kawar can guda, ya tura guda can niya. Shine wal taffati saqu bisaqi. Sannan mutum ya kai gargara kenan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ba mu sa'ar tafiya, Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Watan iltafat shiddatu firaqid duniya, watan ta juya ne saboda tsananin rabuwa da duniya, bi shiddati iqbalil akhirah, saboda tsananin fuskantar lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna lil mauti la sakaratin, inna lil mauti la sakarat. Haka manzo Allah ya dinga cewa, Annabi Muhammadu kenan, ya ce lalle mutuwa tana da maye, lalle mutuwa na da magagi. Saboda haka ranar mutuwa, watan fitar rayuwa naz'i ba ƙaramin al'amari ba ne ba, fitar rai ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah ka sanya ya muna. To amma wasu kuma za a ga Allah ya haɗa su da wannan shiqati nashiqa, waɗanda za su zare ran cikin nishaɗi, mutum na murmushi. Wani in aka zare ran, in ka kalle shi za ga kamar yayi dariya, fuskar sake, ba wata alamar dama ko misƙalar zarratin. Allahu akbar. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai yana tawassuli, yana roƙon manzon Allah, yake cewa muqasatu amradin wa naz'in wa sakratin tu'awwiduni anha huduran wa mashhada. Yace ya Rasulullah, muqasatu amradin, wannan gogayya da rashin lahi, ciwon ajali, don bai da sauƙi. Muqasatu amradin, ya Rasulullahi, wannan tsananin nan na ciwon ajali, rashin lafiyar ajali, 'yan seconds ɗin nan, muqasatu amradin wa naz'in, da tashin hankalin zare rai, wa sakaratin, da magagin cirar rai din na ya Rasulallah, dukkanin su ina roƙon alfarma gare ka ya Rasulallahi, tu'awwiduni anha huduran, Allah ka musaya mini su da zuwanka. In ka zo ya Rasulallahi, to ina maganar muqasatu amradin wa naz'in wa sakaratin? Ga manzo Allah a wuri, mutum zai ji wani cirar rai? A in so dubu za a cire ran a cire, in dai ga manzo Allah a wuri. To shine shi ya ce muqasatu amradin wa naz'in wa sakaratin tu'awwiduni anha huduran, ka musaya mini bala'in su da halartowarka, kuma in ka halarto wa mashahada kuma in ganka. Don yana iya halartowa ya zama mutum bai gani, to ko dai ba a gani bai halarto, arziki ya cika. Balle manzo Allah ya halarto kuma ka ga manzo Allah din. Kuma wallahi alhamdulillah minnati, wallahi alhamdulillah, shekhanan mu alhamdulillah sun shayi ba iyaka. Ka ji ma wani har ya furta ce ga manzo Allah na ya zo, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To Allah kai muna haka, alfamu sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To shine ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ila rabbika yawma idhinil masaqu. Abinda yasa kawahuwa suke jujjuyawa ɗin nan ƙauri, saboda almasaqu matafiya, makora, inda za a kora rai, yawma idhin, a wannan rana ta mutuwa ɗin nan, ila rabbika, ya zuwa ga ubangijin kai. Na'am, na'am, lokaci yayi. To
فلا صدق ولا صلى.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. صدق الله العظيم.
To an ce kuma ashe lokacin ya riga ya yi, kuma mu ba mu son mu ƙetare lokaci, mun fi son mu tsaya inda aka tsaye da mu. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira, alfarma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya gafarta mana zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya shafe miyagun ayyukan mu, ya rufe asirin mu, ya taimake mu, ya muna arziki madawwami, alfarma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya karɓi azumman mu, ya karɓi sallolan mu, ya karɓi karance karancen mu, ya karɓi addu'o'an mu, alfarma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, na matsalolin tsaro, Allah ya kawo mu na ɗauki. Ya Allah, ka kawo mu na ɗauki. Allah, ka kawo mu na ɗauki. Allah, ka dawo mun da man zaman lafiya. Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah, ka dawo mana da umammen zaman lafiya tun daga gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah, ka zaunar da mu lafiya a jihar Zamfara, ka zaunar da mu lafiya a arewacin Najeriya, ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ya Allah, ƴan uwanmu da ke hannun waɗancan mutane da sunan garkuwa cewa sai an fanso su, Allah muna roƙonka da ƙarfin mulkin ka ka fanso su. Allah, don a ƙadarin fiyayyen bayan ka sai na Rasulullah, Allah ka fanso su. Allah, ka fanso su da ƙarfin mulkin ka. Allah, ka fanso su da ƙarfin mulkin ka. Allah, ka fanso su da ƙarfin mulkin ka. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, ka maida musu da fiye da abin da suka rasa. Waɗanda suka